Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafi namu mai suna A Jini Ɗaya, wallafar Aisha Abdulkarim. Masu sauraro, in ba ku mance ba, mun tsaya ne a inda Anifa take cewa, na san babu abin da na rasa na ƴa mace, har da zai ce ba zai so ni ba. Kawai wancan shegiyar yarinyar ce yake gani ya sa hankalinsa ya karkata a kanta. Zan yi maganinta. Ya zama dole na ceto soyayyata daga alaka. Da ni kaɗai Sadiq ya dace ba da wata ba, don haka babu wata ƴa da za ta aure shi bayan ni. Ba za ta aure shi ba, duk wannan soyayyar da take masa a banza, ba zan bari ta yi tasiri ba, sai na ruguza ta. Ajiyar zuciya Muniba ta sauke ta ce, Yaya Hanifa kenan. Gaskiya ya Sadiq ya yi sa'a, kina son shi sosai. Gaskiya ina bayan ki. Ya kamata ki tashi tsaye, don kuwa kina ji kina gani za ta raba ki da shi. Haka za ki zo ki yi ta rama har ki tsotse ki gama ramewa ki koma ƙashi. Gara ki tashi tsaye ki nuna mata ke ma ba dama ba ce. Ki nuna mata ke ma cikakkiyar mace ce. Ki bari kawai zan faɗa wa amminmu abin da yake faruwa. Na san za ta riƙe miki kan macijin ke kuma ki yi wasa da jelarsa. Wani fitaccen murmushi Anifa ta saki, cike da jin daɗin kalaman 'yar uwarta ta ce, kin ce wani abu Muniba, Allah ya bar mu tare. Suka yi dariya, Muniba ta amsa da amin. Mary dawowarta kenan daga makaranta, bayan ta shirya ta fito ta gaida su Hajjo, ta ce, Hajjo, kina da lemun tsami kuwa? Hajjo ta ce, ni jikar Fulani, me zaki da lemun tsami haka kawai gayyar tsami? Mary ta ce, Hajjo, cewa na yi kina da lemun tsami? Idan baki da shi ki ce min a'a, idan kina da shi ki ɗauka ki bani. Ko ki ce in je in ɗauka, ba cewa na yi ki jawo min aya ba. Iya Uwani ta ce, ke ma banda abunki, lemun tsami a wajen Mary ai ba baƙon abu ba ne. Hajjo ta ce, bani da shi kuwa. Zazzafar iska ta furzar tana shafa cikinta da yake a waje sakamakon 'yan mitsitsiyar rigar da take a jikinta. Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, yauwa, ni kuwa Mirshad yana ajiye lemun tsami, kowace tsiyar yake yi da su? Oho, yanzu dai bari in je in ɗauka, sai na zaɓi luɓeɓe wanda ya nuna sosai. Hajjo, yau yana nan ko ya fita? Hajjo ta ce, ya fita kuwa. Ni dan duk yau ban sa shi a idona ba, kuma kin san lamarin nasu, musamman ma dai shi da in zai fita ba dole yake gaya mutane ba. Ina ganin yau yayi sammakon fita ne. Tsalle Mary ta doka ta ce, yauwa, yanzu bari na je na antaya ɗakin nasa. Hajjo ta ce, Allah ya shirye ki idan za ki shiryu. Kin san baya so ki shigar masa ɗaki, yau kuma satar lemun tsami za ki je ma. Idan ya kama ki kin sani. Har mu kanmu ba zai raga mana ba. Juyowa dai ta ce, idan kuma ba zan shiryu ba fa? Idan za ki roƙa wa mutum shari'a, kai tsaye za ki yi shi inda gaske kike, amma ki tsaya kwalo-kwalo. Iya uwan dai dariya ta yi, Hajjo ko ta taɓa baki. Tana tafe tana rawa tana karya ƙugu har ta shiga ɗakin. Tsayawa ta yi tana kalle-kalle don ta hango inda lemun tsamin yake. Bata gan shi ba sai tarkacen kayan maye kwalba-kwalba ga sunan baje-baje a tsakar ɗakin. Taɓa baki ta yi cike da ƙyama, a hankali take takawa cike da tsantsanin ɗakin har ta ƙarasa kan madubi. Duddubawa take a wajen ko'ina, cikin sa'a ta janyo shi. Dariya ta yi tare da cewa, yauwa, yau zan raƙarƙashe in ɓararrake abuna. Ba wani abun da ya min zafi. Sai da ta zaɓi luƙeƙe ta ɗauka ta juya da nufin fita, ta ji sautin muryarsa ya dakatar da ita. Ke baƙar munafuka, zo ki ajiye min abuna ɓarauniya, ashe ke ce kike sace min abuna idan na ajiye ko? Sai da akuyar cikinta ta yi kuka lokacin da muryarsa ya daki dodon kunnenta. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, jin yadda yake magana a wahalace kamar wanda ake matsa sa. Juyowa ta yi tana kallon firgitattun idanunsa da firgitattun idanunta. Yana can kan gado cikin bargo a duƙunƙune sai kyarma yake. Mamaki ne ya kama ta, bata fahimci me hakan yake nufi ba sam. Don haka ta ce, an ƙi ajiyewa. Kowa dai ya san ni ba ɓarauniya ba ce, don haka kar ka yi min ƙazafi wallahi. Cike da azabar da yake fuskanta ya ɗebi leɓensa na ƙasa ya cije da ƙarfi tare da rintse idanunsa har wani lokaci kafin ya buɗe su da ƙyar ya zuba a kanta. Ƙare mata kallo ya yi sama da ƙasa, take ya ji raɗaɗin ciwonsa na ƙaruwa. Ƙara takure jikinsa ya yi, cike da dauriya ya ce, don uwarki ba na hana ki shigo min ɗaki ba da irin waɗannan kayan.
Kuma idan ke ba ɓarauniya ba ce, yanzu me kika yi? Murguɗa baki ta yi ta ce, Malam, kar ka wani kawo min ƙabli da ba'adi. Ƙabli da ba'adi. Ka hana ni ɗin sai kuma ban hannu ba. Ina jin baka isa ka hana ni yin abin da nake so ba, kuma wannan ƙarya ce. Sannan kuma ni ba sata na yi ba. Lemun tsami nake so kuma na zo na ɗauka. Kuma irin wannan abubuwan Allah ya hane mu da yin rowansu saboda 'ya'yan itaciya ne. Idan kana da su kar ka yi rowa, ka ba wa mutum daidai gwargwado. Don haka kar ka yi rowa, hakan yana sa mutum taɓewa. Don haka yanzu wannan zan je in dafa shayi na, in zuba suga ya ji zaƙwai, in sha in yi tatul, sannan in koma gefe in shiru ina kallon kowa zuru-zuru. Cike da masifa ya ce, idan kika sake kika fita da shi sai ranki ya ɓaci ba kaɗan ba. Gyara tsayuwarta ta yi ta dogare ƙafa ɗaya ta karya ƙugu tare da murguɗa baki cike da tsiwa ta ce, Mirsad kake kowa? Ko kai ne ka halicci lemun tsamin nan yau sai na sha shi. Sai dai yau na ga wanda ya tsaya maka kai da lemun tsamin naka. A harzuƙe ya ce, ni za ki yi wa rashin kunya? Ɗaga gira ta yi tare da cewa, fes da aniya gashi ma ka gani. Wuntsulowa ya yi daga kan gadon ya miƙe ya yi kanta cike da ƙarfin hali. Yana takawa ya ji wani tuƙeƙen azaba ya ratsa ko'ina na sassan jikinsa har cikin ƙwaƙwalwarsa, ba tare da ya sani ba ya zube a kan gwiwowinsa tare da ƙwalla ƙara cike da zugi da tsananin azaba. Da ƙyar ya ja jikinsa ya koma jikin gado ya jingina tare da dunƙulewa ya cusa kansa tsakanin gwiwowinsa yana runtse ido game da jujjuya kan nasa da yake masa juyawa wanda yake shirin rabuwa da gangar jikinsa. Da farko ta tsorata da ta ji ya yi ƙara, amma da ta fahimci ba shi da lafiya ne sai hakan ya yi mata daɗi. Dariya ta yi ta ce, da alama yau Allah ya yi babban kamu ne. Kai wallahi abun ya ba da wuta. Yau gani ga kura a keji. Ya zama dole ne na sha selfie. Ciro wayarta ta yi tana ƙoƙarin ɗaukar su hoto tana dariya har da tsalle tana cewa yau babbar giwa ta faɗi. Ɗagowa ya yi ya kalle ta sai farin ciki take. Ya rakuɓe a jikin gado da ƙyar ya iya motsa bakinsa ya tambayi kansa, me yasa yarinyar nan ba ta da tausayi ne? Ganin abun nata ba na ƙarewa ba ne, gashi ciwon nasa ƙaruwa yake, ya ce, Meri don Allah ki je ki ce wa Hajjo ba ni da lafiya. Ko tashi na kasa yi. Kecewa ta yi da dariya sosai kafin ta ce, wai yau kai ne kake haɗa ni da Allah akan na yi maka abu? Tab gaskiya yau na ga babban tarihi. Ya zama dole ma na ɗora a status. Wayarta ta ɗaga ta ƙara matsa masa hoto tana cewa, kallo nan mana, zan ajiye wannan a kundin tarihi. Wai kai a tunaninka akwai wata rashin lafiya da za ka yi har ka ce min in je in faɗa kuma in faɗa? Da dai shirye-shiryen mutuwa na ga kana yi ne da gudu zan je in faɗa mata, amma yanzu zuwa zan yi in dafa shayi na idan ta ce kana ina in ce baka nan. Ba zan faɗa wa kowa ba sai dai ka mutu a gurin nan. Ni kan ya ma fi min daɗi. Kwantar da kansa ya yi a jikin gado cike da tausayin kansa, zuciyarsa na ƙuna da raɗaɗi. Cikin sarƙewar murya ya ce, wallahi idan na warke ki kuka da kanki. Za ki ji ba daɗi sai na azabtar da ke fiye da zaton mutum. Dariyar rainin hankali ta yi ta ce, oh, ni abun ma ya fi min kama da tatsuniya irin ta mutanen bayan nan. Bana jin za ka ci galaba a kaina. A koda yaushe ni ce a sama kuma ni ce mai nasara. Kai ne za ka kuka da kanka a yayin da na juyo gare ka. Duk abin da ka daɗe kana yi min za ka biya shi. Ka sa wannan a ranka kuma duk wannan mugun ƙudurin naka a kaina ba zai taɓa cika ba. Na matuƙar tsanar ranar da za ka samu zub da hawaye kamar yadda kake nufi. Za ka sa ni zub da hawaye kamar yadda kake nufi. Bana jin zan ga ranar da zan yi nadama a kanka. Bana jin akwai ranar da zan tausasa maka a koda yaushe. Ba za ka taɓa jin daɗina ba. Sai na zame maka matsala a rayuwarka, sai na zama wutar ƙuna a gare ka, sannan kuma za ka zo ka yi mummunar da na sani wadda ba za ta amfane ka ba. Mirsad, ka yi babban kuskure a rayuwarka kuma za ka gyara shi a lokacin hakan ba zai yi maka amfani ba. Na tsane ka Mirsad fiye da yadda na tsani komai a duniyan nan. Kai ne babban abun ƙi a gare ni kuma wannan wutar ƙiyayya za ta ci gaba da ruruwa ne har zuwa lokacin da ruhina zai bar gangar jikina.
Akwai lokaci da zai zo wanda sai ka gwammace mutuwa da rayuwarka. Kuma shi wannan ka rubuta ka ajiye cikin littafin rayuwarka. Daga haka ta juya ta fice daga ɗakin. Raka ta yi da ido, kalamanta suna dawo masa tare da yi masa yawo a ka. Ga azabar ciwo, ga zugin maganarta. Abin ya ƙara ƙaruwa, ga wani zazzafan ciwo da kai ya saukar masa ba da jimawa ba. Duk ƙoƙarin da ya yi don ya tashi amma abin ya ci tura. Haka ciwo ya yi ta cinsa har ya galabaita ba tare da kowa ya sani ba. Har dare ya yi ba wanda ya shiga ɗakinsa. Mairo da Hajjo ta tambaye ta, ta ce ba ta gan shi ba. Ita kuwa Hajjo ta sa a ranta cewa ya fita ne. Bayan an yi sallar isha, Sadiq ya shigo gidan. Hajjo tana zaune tare da Mairo suna hira. Bayan sun gaisa ya tambayi ina ɗan uwansa. Hajjo ta kalli Mairo. Mairo ta ɗaɓa baki tare da ɗage mata gira ɗaya alamar ya aka yi. Hajjo ta ce, to ni dai Sadiq sai dai ka kira shi ka tambaye shi. Amma mu ba mu san inda yake ba. Tun da garin Allah ya waye ban saka shi a idona ba. Na yi tunanin ma kai ne da an tambaye ka ina yake za ka ba da amsa, kuma ka zo kana tambayar mu? Sadiq ya ce, wallahi ban san inda yake ba. Sai dai ko Mamma, bari dai na ƙarasa ciki na kintsa tukunna. In ya so duk yadda za a yi sai a yi. Kwata-kwata Mairo ba ta so jin hakan ba. Ta so bai shiga ɗakin da wuri ba. Yana shiga ya yi karo da shi malale a kan kafet inda yake shimfiɗe a gaban gadon. Sai cincimo shimfiɗar gadon gaba ɗaya ya ƙudundune a ciki. Da sauri ya ƙarasa kusa da shi yana cewa, Amini na, lafiya kuwa? Jin shiru ya sa ya janye abin da ya lafka a kansa. Hannu ya sa ya taɓa shi cikin razani yana cewa, ɗan uwa, me ya same ka haka? Babu wanda ya sani. Zazzaɓi fa kake yi, ya ƙarasa maganar cikin firgici. Ƙoƙarin ɗago shi yayi yana cewa, tashi mu je na kai ka wajen likita. Tsaki yayi a wahalace ya ce, ni ba zan je ba. Tsaki Sadiq ya yi cike da takaici ya ce, daɗi na da kai shegiyar gardama kamar jaririn jaki. Da kansa ya yunƙura ya tashi, jin dama-dama da ya yi. Ya zauna a bakin gado sai yatsuna fuska yake, gaba ɗaya ya yi yaushi. Sadiq ya ce, tashi mu je don Allah, ya kamata a duba lafiyarka. Tuntuni nake faɗa maka ka je ka ga likita, amma gardama da taurin kai sun hana ka zuwa. Ni dama na san ba lafiya kake ba. Wallahi idan ma baka tashi ba, ba likita ɗaya zan je in nemo ba, likitoci zan je in ɗebo su su zo su duba ka. Ai ba tsayawa zan yi in biye maka ba. Kai ba wani cikakken sanin ciwon kanka kai ba, tunda kake iya zama da ciwo a jiki. Gara na kai ka na ji me yake damun ka. Tunda Sadiq ya fara magana Mirsad ya zuba masa ido ko ƙiftawa baya yi har Sadiq ya gama surutunsa. Kau da kai yayi yana cewa, sai ka ce wani babana. Sadiq ya ce, na ji dai ko meye ma za ka ce. Sai dai mun dawo zan kula ka. Ni yanzu ka zo mu je a duba ka shine. Tashi yayi ya ja dogon tsaki yana tafiya da ƙyar da ƙyar ya nufi hanyar fita. Da sauri Sadiq ya bi bayansa yana ƙoƙarin riƙe shi. Dalla malam, na ce maka na kasa tafiya ne? ‘Yar dariya Sadiq yayi ya ce, Allah ya baka haƙuri. Ko da suka je wajen likita suka tarar baya nan, dole sai sun jira shi. Mirsad sai masifa yake yana jan tsaki. Shi dai Sadiq sai dai ya ce a yi haƙuri, idan ya ji abin ya fi ƙarfinsa sai ya yi shiru. Suna cikin haka likita ya zo, bayan ya sallami wasu ya dawo kansu ya fara da cewa, a'a a'a, barka da dare, ku ne yau kuka samu halartar mu? Cikin ɗacin azaba Mirsad ya ce, ai dai ba daɗi ne ya kawo mu ba, za ka tsaya zura wa mutane zance. Da sauri Sadiq ya karɓe zancen da cewa, Doctor ɗan sarki, sai dai fa yau mu yi haƙuri, ka san zafin ciwo. Yau fa mutumin aka kawo ba baby ba ce. Dariya sosai Doctor ɗan sarki ya yi kafin ya ce, lallai fa gaskiya Bahaushe yake cewa, yau gare ka gobe ga waninka. Duniya mai yayi, yau AA ne da kansa. Sadiq, ina baby kuwa? Sadiq ya ce, babba ko ƙarama? Sadiq Doctor ya ce, Sadiq, ina baby kuwa? Sadiq ya ce, babba ko ƙarama? Doctor ya ce, dukkansu fa. Sadiq ya ce, duk suna lafiya wallahi. Doctor ya ce, masha Allah. Kai kuwa me yake damun ka ɗan Alhaji? Cikin ɓacin rai da takaicin dariyar da suke masa ya yi saurin cewa, ciwon kai ne. Doctor ɗan sarki ya jinjina kai. Da sauri Sadiq ya ce, wallahi doctor ƙarya yake, ni zan faɗa maka.
Doctor ɗan sarki ya ce, "Yauwa aboki na, ni fa na yi mamaki a ce duk yanda ya yankwane ɗin nan ciwon kai ne ya maida shi haka. Faɗa min ka ji mutumina." Sadiq duk da hararar da Mirsad yake bin sa da shi, bai hana shi cewa, "Doctor, da farko tun ba yau ba sai ya dinga wata irin gajiya mara dalili, ka ga ya miƙe yana zabga hamma kamar ya haɗiye mutane. Sannan yana cewa ƙugunsa yana riƙewa haka kawai, ga kasala da take damunsa. Sai kuma yau ya yi maka bayanin abin da yake damunsa, don ban tsaya na tambaye sa ba. Ina ganin dai muguwar ce ta sako shi a gaba." Kwashewa suka yi da dariya har da tafawa. Da yake shi ma doctor ɗin ɗan sarki ɗan sharholiya ne, duk da ba yaro ba ne, babba ne sosai, amma babu ruwansa da yana son mutane a yi raha a yi wasa da dariya. Mirsad ya kalli Sadiq ya ce, "Banza shashasha, ni fa doctor ba wani abun yake damuna ba. Kawai yau ne na tashi da irin ciwon ƙugun nan mai zafi, gaba ɗaya ko takawa na kasa yi. Da na taka ƙafata dole sai dai na durƙushe a wajen, ga zazzaɓi da ciwon kai. Duk abin da ya zo min da rikici wallahi ƙasan marata kamar zai ɓalle, ƙasan marata kamar zai ɓalle." Ƙara kwashewa suka yi da dariya, doctor ya ce, "Kana da gaskiya fa mutumi na, wallahi shegiyar ce. Ya zama dole su yi masa aure kafin ya tashi daga aiki. O'o ni ɗan nan. Kana ganin yaro da ƙuruciyarsa amma zai daina aiki sai dai ku tattare ku zuba a shara." Dariya Sadiq yayi ya ce, "Allah doctor, kai abin yayi gardi fa, mu je kawai na baka Hanifa amini na, kawai ka je ku saitu, to ni kuma ka bar min Marina." Tuntsirewa doctor yayi da dariya yana cewa, "Haba Sadiq, ya kake ƙara masa zafin ciwo ne? Bar shi kawai, yanzu ma zan kira AA na sanar masa." Takaici kamar ya kashe Mirsad, hakan ya sa ko cikanku bai ce musu ba. Ya san in ya faɗa musu ba fasawa za su yi ba. Yaya yana zaune kiran ya shigo, ɗauka ya yi, bayan sun gaisa ya ce, "AA, babban ɗa fa yana buƙatar taimako." Yaya ya ce, "Taimako dai na me fa?" Doctor ya ce, "Yana buƙatar aure ne gaskiya."